Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum, Sara.
Wa alaikum assalam. Ashe ranka da kiran da kai wa Nafisa wai bata ɗauka ba. Matsala ta samu. Yanzu haka ma suna asibiti.
Wace irin matsala?
Wai tana tsaye kawai ta faɗi.
Wani asibiti ne?
Asibitin Madaki ne. Yanzu haka ma na tafi can.
Maza ka juya mota mu je asibitin Madaki.
Izar suna faruwa aka
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lawal Ahmad akan layi. Ina muku fatan alkhairi. Sannan ina so in shaida muku cewa kamar yadda kuka sani, duk ranar Lahadi muna kawo muku Izzar So a Bakori TV. To wannan karan ba za mu samu kawo muku shi ba gobe Lahadi idan Allah ya kai mu. Wannan ko ya samo dalili ne saboda wasu 'yan matsaloli da muka fuskanta, wanda mu ma kanmu ba a sarranmu hakan ta faru ba. Muna masu baku haƙuri a da kasancewa wannan ba za mu nuna muku shi gobe ba. In Allah ya kai mu sai wani satin sannan za mu kawo muku shi a Bakori TV. Ku dai abin da muke so da ku shine ku ci gaba da subscribe.
Tun da jiya aka basu.
Jiya aka maka basu.
Mayu ne.
Aka iza su? Ai da ko da ke da na ba.
A ai ka gama da su.
Wannan aman ne turo min ita.
Okay, ya ba MC.
Kula wannan kenan.
Saboda shi naci nake wa baya son rediyo, ni nake takura mar.
Okay, eh, haka ne ka taɓa gani.
Wallahi ni nake takura mar. Akwai waƙoƙinsa na Karima da waye. Shi baya ƙaunar rediyo, ban san me yasa wani ci ba. A harkar soundtrack ba kamar ka. Dan me ba za ka dinga tsaya kana fito da kanka ba? Wallahi na ji ofis ɗinsa.
Ai na tura Wannan ai
Yau za nake sa flash.
Mai baiti.
Jiya mun gabatar da wannan shiri da masu saurare, musamman wanda suke cikin gurbin Taɓa Ka Lashe. Yau ma rana ce za ku turo da sako dukkanin wanda yake da tambaya, musamman akan abin da ya danganci shirin Izzar So, bugun zuciya, wace ce Igiyar So, Umar Hashim ko kuma Lawan Ahmad shi ya fito a cikin wannan. Inda ana maganar fim mai dogon zango, to in aka ce Lawan Ahmad kuma sai ya ce aza wasala ta masu ƙarfin masu rubuta wasiƙa. To kusan muna maraba da dukkanin sakonnin da za ku turo ta kafafun duk da kuke turowa. Ga Mali yana nan, Maryam tana nan, ina nan. Aka yi turo mana saƙonni a lambobin wayoyinmu, za kuma ku mu ba ku dama domin kiran waya. Kazalika dukkanin mai tambaya musamman ga Kamal S Alkali abin da ya danganci fim ɗinsa da ke kan kadaminsa na Sarkin Barayi, akwai babban albishir shi ma a shirye muke mu karɓi dukkanin sakonnin ku. Mu fara da Ibrahim Mali. Ibrahim Mali.
Zaradin Ja'uj, baka da Masha Allah.
Eh, ga akawunta.
A mallam, baka da zuwa cikin shirin Taɓa Ka Lashe a karo na farko. To ya aiki?
Ko ka ce Rahama ma a karo na shi ne zuwansa na farko.
Eh, haka gaskiya ne.
Gaskiya ne, wannan shine zuwa na farko Rahama Radio.
To, a Malam Lawan Ahmad, wanda mutane suka fi sanin da akawunta. Ko ba haka ba? Me ya ja hankalinka ka ga ya kamata a ce ka fara shi wannan shiri na Izzar So?
To alhamdulillahi, abin da ya ja ra'ayina dama dai su tari ina da abin a raina, to amma Allah ne bai yi lokacin da za a yi shi ba sai wannan lokaci da Allah ya kawo. Kuma shi kamar director na Nura Mustapha Waye yakan ta damuna akan labarin cewa akwai fa wani labari ya kamata mu zo mu yi shi mu jarraba kaza kaza da sauransu. To a wancan lokacin saboda akwai matsaloli irin na rashin kasuwa da ta samu matsala da kuma gidajen TV da dai abubuwa da suka dan samu matsaloli a masana'antar. Shi sa ka san komai don riba ake yi. So kuma cikin ikon Allah da yake Allah ya riga ya rubuta al'amarin zuwa lokacin da aka fara wannan COVID-19 din. Ina jin na je Katsina na dawo, ko ina dawowa sai ta nani ce labarin nan fa ya kamata ga ni ce director ba ni labarin nan dai.
Sai dan briefing ɗina labarin, ya gaya mun inda labarin ke. Sun ce to ba matsala, a je a rubuta, Allah ba mu sa'a. Kuma dama su tari yau yawan fina-finan mu a ba mu fiye saka ainihin tsantsan addinin mu a ciki ba da al'adar mu ba, sai dai rawa da waƙa da sauransu. Bayan wa'incan mutanen da suke kudu, su sukan saka ya suna kan nuna ƙarfin yadda addinin sai yake da sauran al'adunsu da waye da sauransu. So amma mu kuma gaskiya akwai rashin wannan da yawa ba a yi. Kuma da na ji yadda labarin yake, sai na ce to gaskiya wannan labarin yana da ma'ana, kuma insha Allahu na tabbata idan aka yi shi kai tsaye zai je zai isar da sako ga al'umma.
Haka ne.
Shi yasa sai na ce mutu darakto a rubuta shi kawai, mu yi addu'a mu je mu fara, tunda komai dan nasara ake. To kuma cikin ikon Ubangiji sai Allah ya karɓi abin sa, don wannan aikin aikin Allah ne, ba aikin Lawan Ahmad ne, ba na Nura Mustapha waye ba.
Duk da ka zo wannan gaba ta maganar addini a cikin fina-finai, ba ka ganin kamar misali mutane za su ga shi shirye-shiryen fim ɗin Hausa kamar wani abu ne na nishaɗi, ka kuma sai ka shigo da salo da za a shigo da addini ciki?
Gaskiya ne.
Kana ganin wannan wata dama ce ka samu wadda za ka nuna wa al'umma cewar su ma 'yan fim ɗin Hausa ba za a basu a baya a wannan ɓangare ba kenan?
Allah yakan ɗaukaka mutum, yakan yi ɗan bal, yakan yi mawaƙi, yakan yi ɗan siyasa, yakan yi mai kuɗi, yakan yi har talakan ma, domin me? Domin ya taimaki addininsa da al'ummarsa. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin da ya sa na ce eh lallai zan yi amfani da wannan dama domin me? Domin in taimaki addinina. Tunda Allah ya sa an san mu kuma ana kallon mu, to mu yi amfani da wannan dama domin mu ƙara ma addinin mu ƙarfi da al'adar mu, domin a ƙara sanin shi, kuma waɗanda suke cikin addinin da abubuwan da ba su sani ba su ma su ƙara sani. Wannan dalilin shi yasa na ce to lallai ya kamata mu yi wannan, kuma cikin ikon Ubangiji Allah ya karɓi abin, kuma da waɗanda ma ba su da addinin, don har waɗanda ba musulmi ma suna kallo. Don ko jiya da na shiga Shoprite nan, su arna ne ba sa sallah suka tare ni saboda suna kallon Izzar So. Muka dinga hotuna, su suka ce suna jin daɗi saboda ana min texts da yawa, wasu ba ma jin Hausa suke ba, ba Hausawa ba ne ba, ba 'yan ƙasar nan ba ne ba, amma saboda akwai subtitle, so suna kallo, suna fahimta kuma suna jin daɗi.
Subtitle.
More especially tunda ba musulmai ba ne ba, amma suna ganin yadda ake ƙoƙarin riƙe gaskiya da amana a ciki, so abin yana musu daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Kana ganin hakan kuma ya yi tasiri?
To shi Sosai kuwa, ya yi tasiri. To ai tunda abu ne wanda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Waɗanda suka sani din akwai still akwai su ma abun da ba su sani ba suna ƙara sani, waɗanda kuma ba su sani ba za su sani a wannan lokacin. To shi sa kaga ko ai alhamdulillah abu ya yi tasiri.
Wannan haka yake.
Shekarar Lawan Ahmad nawa a cikin Kannywood?
To ina ga na kai 19 yanzu zuwa 20 a wannan masana'anta.
Wai?
Eh.
Kuma da wani fim ka fara?
Akwai fim da na fara, wani fim ne wanda Sadiq Mafiya ya yi directing, Izina. So ɗaya na fito a fim ɗin a matsayin makaho, mota ta buge ni, shikenan abin da na fito a yi ne kenan. Shine fim ɗina na farko da aka saka min a wannan a fim ɗin da na fito kai.
Aka fara
Eh, aka fara yi mun. Daga nan kuma sai na zo na yi wani fim Siraɗi, wanda ni da marigayi Ahmad S. Nuhu na fito kaninsa. To a nan ne aka fara canza min suna daga Lawan Ahmad na koma Bello, na fito suna na Bello a fim ɗin. To su kin san duk fim ɗin da ya hit, inda an kira ka da sunan fim ɗin, to insha Allah alhamdulillah, haka ne ko director?
Wannan
Haka ne.
Kada in je yi barin baki tun daga ga director a kusa da ni.
Gaskiya
Duk fim ɗin da ka fito aka kira ka da sunan fim ɗin, to wannan fim ɗin ya hit.
Shi sunan shi zai
Yawa, kamar Ali Nuhu da ya fito a cikin Wasila Jamilu, har yanzu kaga wasu Jamilu suke ce masa da sauransu.
Gaskiya ne. Ƙwarai kam.
To duk wanda fim sunan fim ya bi shi, to lallai wannan fim ɗin ya hit. To a lokacin Bello na fito kanin Ahmed Izum, na sha wahala a fim ɗin. To kuma daga baya aka zo sai na zo na yi Tarali a fim ɗin FKD na Ali Nuhu kenan, wanda Hafiz Bello ne shi ya directing. To daga nan kuma shi kenan a hankali a hankali dai har muka zo Aka zo matakin
aka zo matakin da ake. To shi wancan fim ɗin da ka fito na farko, me wanda ake zuwa unguwa ake cewa kun ganni can, kun ganni can, tunda ka ce sun ɗaya kai aka buge ka a mota.
Eh.
So ba mu ji sunansa ba ko mu
Sunansa Izina.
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 Izina sunansa. Eh, Izina.
To masha Allah.
Eh.
Gaskiya ne.
To a Mallam, yanzu yadda masana'antar Kannywood ta ɗauko, kaga lokacin nan kana magana cewar ba a ciniki, kasuwar ta yi ƙasa da shauransu. To Kana ganin shi wannan series da ake yi ake sakawa a gidajen talabijin da kuma ake sa shi a kafafen sadarwa na YouTube, kana ganin kamar ya canja akalar ita masana'antar da za ka ga watakila an fara darewa ma, yanzu kuma za ka ga kamar ana mata shigan sojan badakare, kaga ana shigowa afuwajen afuwajen ko kaga ta can ta can.
Wato Masana'antar ta ta kwanta dama.
Masana'antar Yawwa.
Su kansu masu kallon naku sai su ga kamar ai da Hausa fim ya fi karbuwa, amma yanzu Hausa fim bai fi karbu ba. To duk me ya kawo ya ja wannan matsalolin?
To, a gaskiya da actor da director da producer dole komi iko ne na Ubangiji. Amma ni ko daɗin ban yi cewa masana'antar fim ta kwanta ba, saboda ni ko misali show aka gayyace ka, ko wani biki aka gayyace ka, ko wani taro aka gayyace ka, lalle zaka san cewa yes, eh, kai ɗin nan dai kai ne, kuma ana kallon ka, kuma duk abin da kai mutane za su gani, saboda ko campaign duk da aka yi, duk da jarumai aka yi lokacin, kuma ba wani abu aka yi ba, kuma biyan su aka yi, suka aka je aka yi. So abin da nake so mutane su gane a nan shine ita masana'antar fim a kullum abin sabon sabo yake ƙara zama. Kaga yanzu kamar in ka kalli Indian films da American films, za ka samu cewa sinima suka dogara da shi, ba da CD ba, ba kuma da cassette ba, ba kuma da gidajen TV ba. Idan suka yi fim suka kai shi sinima, iya a sinima kadai za su mai da kuɗin su, su mai su rubanya, su ƙara rubanyawa, su ƙara rubanyawa. To matsalar saboda mu rashin ba a kawo irin waɗannan abubuwan da wuri ba, shi sa har muke ganin cewa kamar masana'antar ta yi can ko ta yi tangal-tangal, ta yi wannan. To cikin ikon Ubangiji kuma sai Allah ya bullo da wannan. Dan dai ni yanzu tunda a kan shi nake yanzu, zan ce mun ya mafi siniman ni gaskiya a wurina, tunda ni na san abin da nake benefiting, ni na san kuma abin da nake sa, kuma san ni san abin da nake gani. Shi yasa ma nake ƙara kiran su abokanai na yan masana'antar fim, daga director, producer, in dai duk wanda aka san shi ko sunanka aka sani, in dai ka rubuta sunanka a jikin wannan platform din, ka rubuta ka ce misali ba director wani kamar S Alkali TV, to akwai mabiyansa, yana da masoyansa a matsayin shi na director. In ka ce Alnu TV, yana da mabiyansa, Adam A Zango TV, Sadiq Sani Sadiq TV, Lawan Ahmad TV da sauransu. In dai kai wannan, ni ina da yakinin insha Allah za a bi tashar, kuma duk abin da ka sa kuma za a kalla, kuma za ka samu alheri. To kaga wannan wani sabon abu ne wanda Ubangiji ya kawo mana, saboda kullum ni ina faɗa masana'antar fim ba ta mutuwa, sai dai dama yau gare ka ne, gobe ga yau da lafiya, gobe babu. Yau kamar jikin mutum, yau ya taba ka ba ka da lafiya, wata ran kuma za ka warware.
Kuma dama Allah baya toshe ma hanci ya toshe ma baki.
Yawwa, to nan ya toshe, to insha Allah nan zai buɗe.
Nan zai buɗe.
In nan ya toshe, nan zai buɗe. To yanzu wannan dama ce ta gaba ɗaya duk wanda ke cikin Kano, dan ni ina faɗa individually, duk wanda na haɗu da shi ina faɗa masa, saboda me? Yau idan ɗan masana'antar fim ya ci gaba, Lawan Ahmad ya ci gaba. Idan darakto S Alƙali, kamar S Alƙali ya ci gaba, ko kuma yana cikin wata matsala, automatically yana cikin matsala, saboda yan uwansa ba a san su ba, ni aka sani da shi, saboda ina muna aiki tare da shi. Wani dan uwan nasa ma ba a sani. Lokacin da Ahmad S Nuhu ya rasu, ba a kira dan uwansa ko ɗaya ba, mu aka ringa kira, bayan yan uwansa suna nan wanda suke jini ɗaya da shi, ka gane? To duk wani abu da ya samu dan masana'antar fim, dan masana'antar fim za a fara kira. To ka ko idan jin daɗi ya zo, to ka nemo su, ka nuna musu cewa gashi gashi a yi, da daɗi babu daɗi a yi, don mu za a ci nasara. To shi yasa nake nuna wa duk abokanai na yan masana'antar fim, lalle wannan harka ta YouTube ɗin a zo a yi ƙoƙari a yi ta a hankali a hankali a hankali, insha Allah akwai benefits ko da zuwa nan gaba.
Mu ɗan koma baya kaɗan cikin shi wannan shiri naka na Izzar So. A wane irin mataki ka bi wajen yin casting? Jama'a suna so su dinga jin casting ɗin, ko ba haka ba? Casting ne kana zaɓo 'yan wasan da za su taka rawa a cikin fim da kake. Kai wani mataki ka bi don ka ga ka fito da waɗannan mutane da suke taka rawa a cikin?
To da farko dai gaskiya shi series, ka san yadda yake ga director nan, series akwai wahala, ko ba kawai director yana da matuƙar wahala sosai, ba kamar irin feature film ba ne wanda za ka yi na awa 1, awa 2 an gama. To idan an lura za a ga duk sababbin 'yan wasa na suka a ciki, ba kuma komai yasa ba, dalilin da saboda manyan jarumanmu ko kuma actors ɗinmu akwai activities, akwai suna sun zama very busy, yawa harkoki akan sauransu. Shi kuma series yana son wanda yake da lokaci ne, ko.
Ba gaskiya ba, in dai har ni misali Lawan Ahmad ina da lokaci, to ya kamata ina jarumi kuma ina da lokaci, to duk wanda saka ya kamata a ce yana da lokacin da in na kira shi lokacin muka sa rana zai zo, kada ya ba mu matsala. To shi sa sai muka saka wa'innan sababbin fuskokin. Kuma cikin ikon Ubangiji, ni lokacin da na je na fara kawai cewa ne to mun gaji da zama, saboda lokacin ina jin kafin a fara lockdown ne, a fara corona ɗin nan, sai na ga to ba wani abin da ake yi. Sai na ce masu to dama already muna da kayan aiki already gaskiya dama. Sai na ce ma Nura, ya ce, na ce to in ba matsala, kafin a rufe gari kenan mu je mu fara wannan aikin mana. Shine sai muka fita muka je muka fara da haka dai a hankali a hankali dai muna yi, muna yi, muna yi, muna yin tallafi, muna sakawa. Tashan ma lokacin nawa ne? Subscriber 260 da wani abu ne ina jin. Amma a satin da muka trailer muka saka, 1000 suke so da man ka cika subscriber 1000. Kaga a satin da muka saka trailer, a satin ya cika 1000. The following week da muka dawo muka ɗora episode 1 ya cika, ya suka muka tura tashar review suka karɓa, shikenan. To sai muka zira ma sarauta Allah ido, saboda ni a lokacin ba ma san ya YouTube ne ke ba. Na ce mu dai yi don ko banza misali, tunda ni jarumi ne, akalla kariya ta ma misali wani abu ne.
Dai gwada.
Haka ne.
Sai muka tafi kuma cikin ikon Ubangiji sai aka ta magana fim din har lokacin cikin azumi, dan gab da azumi ne na aka fara. Yau wata 8 kenan, 9 kenan ina jin da Eh, ba a shekara ba.
Ba amma shekara ba. Haka ne.
Wallahi.
To masha Allah.
Kuma cikin ikon Ubangiji Allah ya karɓi abinsa.
Gaskiya ne.
Jini ya kamata mu ɗan sha.
So masu saurare, shirin Taɓa Ka Lashe ke zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma, mita 97.3 a zango na FM, inda shirin namu ya karɓi bakuncin Lawan Ahmad Umar Hashim, akawunta a cikin fim ɗin Izzar So, wanda kuma muna tare da shahararren daraktan nan Kamal S Alkali. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora tambaya ɗaya zuwa biyu za mu ƙara yi musamman ga shi, sai mu je ɓangaren Kamal shi ma mu ji albishir ɗinsa, kana kuma buɗe layi musamman ga dukkanin masu turo da saƙonni. Na ga saƙonni sun yi a cikin gurin. Turo mana voice. To da fatan masu saurare suna jin daɗin kasancewa da mu cikin shirin Taɓa Ka Lashe, shiri ɗaya tilo da yake ƙoƙarin nishaɗantar da ku, musamman gurin sada ku da jarumai yadda suke shura suke ba da gudunmawa musamman a masana'antar shirin fina-finan Hausa, na ganin an ɗauki matsalolin al'umma an yi an mai da su musamman ta siga ta wasan kwaikwayo ta yadda al'umma za su faɗaka su amfana. Bayan da za a yi a ce ba ma ba da gudunmawa musamman kan abin da ya danganci fina-finan mu na Hausa, domin kowa ya bar gida gida ya bar shi, ka inganta naka, ka ba naka gudunmawa, ka ba naka ƙwarin gwiwa, ya fi a ce ka je waje kana ba da taka gudunmuwar inda kuma ba za a san ma kana yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ga ya zama mu dole musamman cikin wannan shiri na Taɓa Ka Lashe mu dinga zaluko muku shahararru wannan da suka ba da gudunmuwa, tun daga kan mai ɗauka, mai ba da umarni, mai shiryawa, mai ɗaukan hoto, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a masana'antar shirin fina-finan Hausa.
Da ruwa da
Wannan shiri nasu ne, kuma ƙofa buɗe take musamman na ganin cewa an samu kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, musamman da ku kanku ma masu saurare da kuma masu kallo. A Lawan, mu dawo gare ka, tambaya ɗaya zan yi sai mu tafi gurin Kamal S Alƙali, sai kuma ba da dama. A cikin shirin Izzar So, duk wanda ya kalli Izzar So, shiri ne wanda yake an yi ƙoƙari 100%, ba don komai ba saboda kusan shiri ne zan iya cewa kamar ya zama hatsin bara. Menene hatsin bara? An taɓa fannoni daban-daban. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce 100% ba kasafai abu yake zama 100% ba.
Gaskiya.
Amma abin da ya sa saboda an ɗauko wata gaba wadda ba a taɓa ɗauko irin ta ba, Shine abubuwa mutanen da ba sa kallon fim sanadiyar Izzar So sun kalla, saboda an zo an ɗauko wani abu na askar, na an nuna tasirin addu'a, an nuna tasirin gaskiya, an nuna tasirin duk wani baƙin ciki da kake ciki ka tuna koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
irinta ba, gaskiya.
In ka bi wannan abin, kullun rayuwarka gaba take. Ita kanta Hajiya Nafisa tana faɗa wani isa duk tarkon da muka ɗana maka sai ka shallake. Musamman hadisai da ake amfani da su a cikin fim ɗin, me ya ba ku ƙwarin gwiwar cewa ku ɗauko wannan fage na abin da ya danganci addini ku sanya su a cikin shirin, wanda kuma har shirin ya samu ɗaukakar da ya samu a yanzu?
To ai na gaya maka tun a baya, mu ana kallon mu, mu duk abin da ake yi muna kallon mu. Na gaya maka lokacin da aka kamfen ɗin su Buhari, su Ganduje, duk wasu mutanen APC da mu aka yi. Mun je mun karɓi microphone, mun yi magana, mun ce ku zaɓi ne. Ka gani? To ya mun tallata ɗan siyasa ma ba za mu tallata addinin mu ba? Ɗan siyasa ma mun tallata, an kalla misali an yi, to ya addinin mu kuma wanda da shi muka dogara, shi aka turo annabin mu ya kawo mana Ka gani, mu yi amfani da shi, shine zai zama mana guziri zuwa lahira. To kaga ba mu da wani abu da an zo an ce last bus stop kenan. An zo ƙarshen ƙarshen zance kenan, ai mu tallata addini. To tunda kuma muna yin haka, shi sa na ce maka ana yin ɗanbal, ana yin ɗan, kowa zai iya neman lahirarsa da duk abin da yake, kowace irin sana'a kake zaka iya neman lahirar kare. To ganin cewa kallon da ake mana, ana kallon duk abin da muka aika sako za ka karɓa, shi sa muka yi tunanin mu aika sako a diramanci da waɗannan hadisai da ayoyi na Alkur'ani da faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya isa cikin zukatan mutane su san cewa addinin nasu ma ga yanda yake. Ana zuwa islamiyya, ana zuwa wa'azi, ana yin duk abubuwa. To amma yanda ake kallon ɗan dirama, mutum ya ɓata lokaci ya kalli ɗan dirama, kaga kenan muna da damar da za mu kawo wasu abubuwa waɗanda ko da sababbi ne a karɓa. Balantana shi addinin mu ba sabo ba ne ba, sai dai tunatarwa, sai dai faɗakarwa. Addinin ba sabo ba ne. Kuma a hakan akwai abubuwa da dama kamar da na gaya maka waɗanda mutane a cikin addini suke amma ba su san su ba. Ɗan ƙaramin ƙananan abubuwa duk ba su sani ba. To amma dalilin wannan ɗin kaga duk kowa ya sani, ana bugowa, ana gaya, ana koyar mu. Wallahi akwai wanda ya kira ni ya ce mun shi ma'aikaci ne na kamfani, amma ya yi kuɗi da yawa, amma dalilin Izzar So ya ce wallahi sai ya mai duk abin da ya ci sai ya mai da shi a kamfanin. Akwai yaron da ya shekararsa 4 rabansa da iyayensa, ba sa tare, ya basu kawai, ya basu. Amma dalilin Izzar So, saboda akwai inda Nana ta yi wata faɗa, za ta bar, za ta gudu, za ta bar gida, ta yi mata faɗa, ta jawo mata aya, ta koma.
Ta cire dan kwanan.
Yaron wannan ayar, wannan sin ɗin ya kalla, ya ce yana zaune a Jigawa, iyayensa suna Port Harcourt. Ya taho daga Jigawa, ya ce ba zai wuce Port Harcourt ba, zai je gurin neman iyayensa, amma ba zai wuce Port Harcourt ba. Kwanansa 2 a Kano yana neman inda zai gani, mun godiya akan abin da ne kafin ya wuce. A ƙofar gidan, a masallacin ƙofar gidana ya kwana. Da safe ake gaya min cewa gashi nan, ya zo ya mun bayani, ya ce wallahi shekarar sa 4 rabansa da iyayensa, babu su, babu shi, bai ma san ya suke ba. Amma dalilin kallon Izzar So ya ji ya je ya nemi iyayensa, ya ba su haƙuri, ya zauna da su, ko ma me za su yi, in ƙasa za su bashi ma su bashi. Ya ce amma ba zai tafi ba sai ya zo ya mun godiya. Ya zo ya mun godiya, ya tafi tasha, ya je hau mota ya tafi. Akwai yarinya wadda zaman dadurma suke da samarinta, amma ganin Izzar So na wannan episode ɗin, ta ga cewa ba za ta iya zama ba, za ta je ta nemi iyayenta ta bata haƙuri. Irin wayannan abubuwan da dama mutane suna kallo, wasu za su kira musu ce an taɓo musu irin rayuwa da wadda take damun su, wasu za su je a ƙasashen ma za su ce ai irin halin da suke ciki kenan ake nuna a wani kamfani, ko kuma suna aiki a ƙarƙashin kamfanin wani da sauransu, amma masu kamfanin suna musu kaza da sauransu. To da irin waɗannan, to kaga abu ya yi tasiri kenan. To shi sa muka riƙe sosai, muka ce za mu riƙe kuma za mu ci gaba da yi insha Allah, domin saƙon yana kaiwa ga al'umma.
Ga al'umma gaskiya.
To wannan kenan.
To wannan kusan kamar nasara ɗaya muka kalla, ban sani ba ko wani ƙalubale da shi kansa wannan shirin ya fuskanta ga al'umma ko ku ga ku wanda kuke gabatar da shirin tun daga fara wasu zuwa yanzu.
Gaskiya so far dai ƙalubalen da muka fi fuskanta shine na rashin suna mana yawan complain na Time ɗin.
Lokaci. Lokaci.
Time ɗin. So shi kuma aiki ne wanda in mutum bai kake ba ka sani ba. Na faɗa na ce series film yana da wahala. Kuma ɗaukar da muke masa ba wai ɗaukar sharp irin ƙwaya ƙwaya ba ne. Yanda zaka ɗauki standard film, haka muke zuwa mana ɗaukar shi. Duk da YouTube za mu saka. Ka gane? Sosai yanda za a je a ɗauki film, haka ake zuwa ana ɗaukar sa, a ɓata lokaci a da wata ma in muka je bai fi mai scene ɗaya, scene biyu ba mu tashi saboda yanayin yanda aikin yake. Saboda ma su mu inganta shi, tunda abu ne hawan da muka saka addini a ciki, dole mu zauna mu ga mun inganta shi kuma mun alkinta shi da kyau yanda idan mutane suka kalla za su fuskanci me muke nufi kai tsaye, babu wani.
So ina ganin masu saurare, za mu ɗan takaita tambayar mu gare shi.
Saboda lokaci, eh mana.
Gaɓoɓin da ba mu tambaya ba, kuna da damar da za ku tambaya, musamman idan mun buɗe layukan wayar mu da wanda za su turo saƙo a cikin group ɗin na Taɓa Ka Lashe. Kamal S Alƙali, ana maganar jerin gwanon daraktoci da suka ba da shirya fina-finai, musamman a masana'antar shirya fina-finan Hausa, dole za a yi magana ka a ciki, kasancewar an ba da gudunmawa tun a baya kuma yanzu gashi ana kan ci gaba da ba da gudunmawa. Akwai sabon fim ɗinka da ya fita na Sarkin Ɓarayi, an nuna shi, wanda yake bayan an nuna shi sai ya kasance kuma shi wannan shiri ya ƙara samun wani tagomashi, duk da yake ba a bakina za a ji ba, a bakin ka za a ji. Me yasa kuka yi tunanin wancan bayan nuna shi Wane tagomashi ko katari aka samu na nuna shin har ya bayu ga wannan sabon albishir da kake ƙoƙarin sanar da masu saurari?
To jama'a, assalamu alaikum karo na biyu. Babban dalili kusan in ce zan dan koma baya in ƙarin bayani akan Izzar So, kamar tambayar da Mali Dalai ta me yasa aka ɗora shi akan maganar gaskiya. To ita gaskiya, kalmar gaskiya, Ubangiji ya faɗe ta da yawa cikin Alƙur'ani, kuma ya ba da misalai da yawa na mutane na baya wanda suka ci amana kuma suka koma baya, wanda ko musulmi ko wanda yake ba musulmi ba, idan ya riƙe gaskiya zai ga sakamakonta, haka kuma idan ya riƙe ƙarya ma ya ci amana shi ma zai ga sakamakonta. Wanda shine ma da yawa daga cikin malamai na duniya suke ganin dalilin komawar musulmi baya a wannan yanayin ya samu alaka da ba dole kai musulmi ne zaka tsaya kai ne a gaba ba, a'a, sai ka bi dokokin rayuwa wanda ba musulmin ba ma in ya bi zai samu ci gaba. Wannan shine tasirin gaskiya, kuma na yaba da yadda aka ɗauki wannan salo na Izzar So. Abu na biyu, sai yadda yanayin duniya ta canja, ake komawa kan intanet. Na ji daɗi matuƙa da har mutane suke kaga download da yawa, kaga viewers ɗin Izzar So ɗin da misalin abubuwan da muka gani wanda zan zo kansu. Na ji daɗi matuƙa, kamar misali yadda aka takaita, aka sassauta yadda wannan NIN ɗin wadda za a yi alaƙar katin ɗan ƙasar ka da SIM card. Jiya na gwada, na ga sauƙin abin, kuma na san mutane za su karɓe shi. Ana yawan cewa a arewacin Najeriya ba mu rungumi intanet ba, amma fim ɗin Izzar So da ragowar fina-finan mu ya nuna an runguma tunda ana kalla matuƙa da yawa. Wanda wannan shi ma na san mutane ina yi musu ƙaimi ne, ina ba su shawara, duk da ba fagen mu ba ne, su koma, ba wahala wannan alakanta katin ɗan ƙasa da lambobin wayar ku domin ka a rufe. A tambayar da kai mun Ja'oji shine wani albishir na zo akan Sarkin Barayi. Sarkin Barayi ya samu gagarumar nasara a Film House Cinema wadda take kwalli ɗaya kamar ido. Ko da ke ido ma guda biyu ne. To ita guda ɗaya ce muke da ita, wadda na san wannan abubuwa da yawa shi Lawal Ahmad suka gani, suka ga bara ma su tafi duniya gaba ɗaya kan YouTube. Wanda tun ba a ganin abin yana wannan kuma yanzu ya zo zama Shine abu mafita da yawa.
Har an fara gani.
So da muka karɓo wasu, sai saƙonni da yawa daga garuruwa suka ringa zuwan mana cewar su yaushe za a ganin su. Muka bincika sai mu ga ba sinima, amma da sinima sai mu ga ta dace. Ta da wadda za a iya tiket ma da baka san an sai da shi ba, ko kuma rashin wuta, ko rashin sauti, ko hoto mai kyau ba kamar na nan ba, ko a hauro a rage ka. So wannan dalilin ne yasa muka ga to bari kawai mai kundin bala, duk da kuɗin da fim ɗin ya ci, tunda har ana ɗaukan kyamara a aiki standard kamar yadda Lawal Ahmad ya faɗa, to me mu ma da mun sadaukar wa masoya sun kalla. Shi ma fim ɗin Sarkin Barayi cin amana ne da kuma barkwanci wajen ramuwar yadda shi ya ga ba zai jure ba, an ci amanar tasa, shi misali Sadiq Sani Sadiq. Don haka muka sadaukar da shi, muka ɗora shi akan YouTube, wanda jiya da daddare episode na farko ya fita, wanda kuma ranar Juma'a ƙarfe 9 zai ringa fita da sati. Wannan shine dalili, domin mutane duniya ta dunkule a samu a ringa kalla a guri ɗaya. Wannan shine.
Haka ne man, kamar wato tambayar da na so ma yanzu akan shi wannan fim naka na Sarkin Barayi, a kusan zaka ga idan mutum ya ɗauki kuɗin ya yi fim, ya yi irin wannan fim wanda ake kira standard, zaka ga ya kai shi ita sinima an je an nuna shi, amma sai ka ga ya ɗauki tsawon lokaci watakila ma ba a gan shi a gari ba. Don muna gani shi wannan, me ya ja hankalinka kaga ka sake shi a wannan kafa?
Abin da ya ja hankali na shine lokacin da aka shiga dokar lockdown, aka kulle gari. A lokacin akwai kamfani babba na America, Netflix, wanda suke yada fina-finansu ta intanet, wanda duk tsada fim za su siye shi domin sun dogara da masu subscribing din channel ɗinsu. So lokacin sun samu kuɗin da duniya tana kuka, su kuma sun samu kuɗin da Suna dariya.
su kuma suna dariya.
Kusan su kaɗai ne. Sai muka biyo ga takwarar su Lawan Ahmad ya gwada, tunda ana kulle ne, ana kuje kuje, aka samu wannan ƙofar. So kaga kenan kamar yadda ya faɗa, babu wani lokaci da Allah bai baya kawo ma mutum mafita. Kuma lokacin da wani yake kuka, lokacin wani yake Eh, akwai aboki na AS mai kwai ya ce babban matsala shine ka zaci ana da kai baka san ba a yi da kai.
Wani yake dariya.
So ka shiga ka rungumi zamani. So wannan shine dalili, kuma dalilin da ya sa muka runguma din shine dan dai a faɗaɗa kowa ya kalla. Jiya wanda suka kalla na daddare jiya Sarkin Barayi sun na ji daɗin saƙonni daga ƙasashe wanda aka kalla ake ganin da yanzu ba zai zo ba. To duk da budget ɗin Ya fita jiya da daddare guda ɗaya, wato episode 1.
Wato ka ce har ma ya fita kenan.
Gutsutsura shi aka yi saboda dama ya yi tsayin da ya mafi ƙarfin sinima. Mun cire sun wajen bakwai.
Wanda sun bakwai kawai wani yana minti 15, wani minti 20. So a script ɗin kuma akwai guraren da ya kamata satar wadda za ta burge ta bada dariya, ita ma aka rarrage ba a yi ba. So sai muka ɗauko muka yi su don mu nishaɗantar da masu kallon mu. Wannan shine.
Masha Allah. A addini ya kamata
Mu koma ga masu sauraro saboda ga taxis nan.
Mu koma ga masu saurare. Ni ma na gani a mu fara mu fara da
Wannan group ɗin Taɓa Kalashe.
To lambar dai da za a same mu ita ce 08174857777, 'yan uwa maza. 08174857777, sai 'yan uwa mata.
07044909044, 'yan uwa mata. 07044909044.
To a rijali qawwamuna ala nisa'i, sai mu fara ga 'yan uwa maza.
Wato yana so ya kashe mai.
Me yana taƙaice kowa ya tambaya guda ɗaya da Allah saboda lokaci.
Eh, a Sai kuma kamar yadda dokar shirin take, idan ka kirawo ba za ka faɗi sunanka ba sai fara
Dama da ka faɗi sunanka gaskiya za mu kase.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A kashe waya.
Na'am. Ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
Yawa.
Yawwa, da fatan kun tashi lafiya.
Da mun fi so a je kai tsaye.
Kai tsaye, saboda yanayi na lokaci.
Yawwa, to ni tambaya ta ga babban bako. Eh, Lawan Ahmed zan yi wa tambaya.
To.
Yawwa, me yasa idan wannan fim ɗin sai kusa ƙarewa? Eh to wannan taken lambar da yake fitowa, shi wannan daraktan da ake nunowa, shin shi yake yin fim ɗin ko kuma ba shi yake yin fim ɗin ba, ko kuma shi yake ɗaukar nauyin fim ɗin? Saboda duk ƙarshen fim ɗin sai in ga an nuno wannan mutumin. Shi ne tambayar da nake yi wa babban bako.
To muna godiya.
Larabi Abban Mashahud daga nan bayan gidan Rodi.
To.
Wannan shine daraktan fim ɗin, shi yake tsara labari kuma shi yake ba da umarni. Ni kuma ni nake shiryawa. Shi ne daraktan ɗin, idan bai da alaƙa da fim ɗin ai ba abin da zai kawo shi cikin fim. So saboda haka shi ne daraktan fim ɗin, shi ke ba tsara labari kuma shi ke ba da umarni. Shi sa ga a ƙarshe ana saka hotonsa.
To. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To kai tsaye.
Inda tambaya nake so na yi wa babban bako.
To yana jinki. Ya salam, layin ta ya katse. Eh, bari mu fara ɗauka. Hello, salamu. To.
Ah,
Layin 'yan uwa mata, eh, ko za ka
A mu duba group, na ga akwai saƙonni a group.
To bari dai mu ɗauki wannan layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, kai tsaye ki je ga tambaya.
To ina yi wa babban bakon fatan alkhairi, kuma gaskiya fim ɗin nan yana nishaɗantar da mu sosai, muna fatan Allah ya ƙara mai basira. Ubangiji Allah.
Amin, amin.
Amin ya rabbi.
To muna godiya. Sunana Asiya Haruna daga Badawa.
To Asiya, muna godiya. To.
To saƙonmu na cikin group ɗin Taɓa Kalashe, saƙon farko ke cewa salam Ja'oji Ibrahim Male da Maryam, ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Tambaya ta gare su, Jarumi Lawan Ahmad, wannan ƙarshen gurin da Aisha da PA suka zo suka gaya maka magana, darakta yana hana ka mai da martani, ya kaji a zuciyarka? Kamal S Alƙali, kana aikin wani series naka yanzu da zai fito? Saƙo ne daga Hamisu Bala Tsamawa bi Hamis.
To, tambaya ta akan Aisha da PA da suka zo suna mun wannan, akwai abin da idan mutum yana yi ma ba za ka kula shi ba. A rayuwa ma ta gaske, misali in a zo aka ce wannan mutum, ai duk mutumin da ka gani dole yana da asali, yana da iyaye, yana da ba kawai dai yana da asali. So wannan abin da suka zo suna yi, an nuna cewa idan kare ya maka haushi ka juya kai masa haushi kai ma, to kai ma ka zama karantu. Amma in ba kula shi ba fa, haka zai gama surutun sai ya kama gaban sa ya tafi. So abin da muka nuna kenan a wurin, saboda ba ta ma buƙatar wata amsa da sauransu.
Sai mai tambayar wannan da ya ce zan yi series ne.
Wani series ne?
Akwai wannan da Sarkin Barayi ya riga ya yi faɗi, kuma yanzu harkar talla tana da wahala, ka tallata a san shi ka fara saki kuma a ina ma.
Wurin yana da dama ka yi talla. So Sarkin Barayi faɗin da ya yi da kuma karɓuwar da ya a sinima ya sa muka fara sakin sa a mazaunin series, wanda yanzu feji ya fi guda 1000 wanda za mu ci gaba da ɗauka, wanda mun san burge ku yayi, shi sa za mu ci gaba da ɗaukan sa muka mai da shi series. Sai kuma series ɗin Zinaru, wanda ba yanzu zai zo ba sai shekara ta araba. Wannan shi.
To wannan yake cewa, "Assalamu Male da Anti Maryam, sunana Abba Abdullahi Manya Tudun Wadar Ɗan Kade. Ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, wani scene ne ya fi ba wa Umar Hashim Mai Gaskiya wahala?" Daga Abba Abdullahi Manya.
Ya faɗi sunansa sau biyu, kamata ya zama sau ɗaya.
Yawwa.
Sau biyu ya faɗi sunansa.
So scene ɗin da ya bani wahala, dole gaskiya suna dan wahala, amma dai wanda ya bani wahala akwai inda muka taho lokacin da ita Hajiya Nafisa ta taho da tawagar ta, ni ma na zo tawaga ta. Wannan scene ɗin kwana 2 muka yi saboda wahalar sa, sai da muka kwana 2 muna ɗaukar sa. Ka koya ba.
Kaga kenan YouTube ba abu ne na kawai kowa ni ma bari na yi ba.
yawa, Kowa
Musamman wannan gaba ta ka za ta iya sa mai saurari uzurin cewa a ce za a mai da shi awa 1 wahala ne.
Yawa, mutane, yawa.
Minti 20, 20 sha Wahala ma ake sha, ina kuma ga
20, 20. In mai kallo ma ya lura, yanzu mun kai shi 27 da 8, wataran har 29 ma yana kaiwa. So shi sa masu yawan complaint din cewa lokaci yana kaɗan, aikin ne akwai wahala, saboda wallahi wannan scene ɗin kwana 2 muke muna ɗaukar sa, sai da muka yi wuni 2 muna ɗaukar sa wallahi kenan. To gaskiya dan ba mu wahala, amma tun da dai aikin mu ne, ko kwana 10 ne za mu ɗauka, ba matsala, za mu yi domin mu yi ma mutane abin da suke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To bari mu je ga layin. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Barka da aiki, Asha.
Yawa.
An tashi lafiya?
Mama, barka da shigowa.
Ce yau mun yi babban kamu, amma karkacin da shi kin kwana 2 baki bugo waya ba sai yau.
Da mai fim ɗin Izzar So.
Eh.
Allah ya ƙara masa inganci, ya ƙara masa gaskiya akan jin.
Amin.
Amin, mama.
Yawwa, don fim ɗinsa gaskiya mai faɗakarwa ne, mai amfani ne wallahi. Sosai an amfani da shi. Ya riƙe gaskiya da amana, ya daɗa jajirta a kai. Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To mama, muna godiya. Bari mu je ga layin yan uwa maza. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, to alhamdulillah, da farko ina ma shi kansa jarumi Lawan Ahmad barka da shigowa shirin da kuma darakta kamar ya alƙali. Sannan ni tambaya guda da zan yi ma jarumi Lawan Ahmad, kamar misali fim ɗin Izzar So, kusan a jigon ko kuma sunan fim ɗin Izzar So, to amma mutane masu kallo har yanzu ba su ga an fara da gwaran soyayya ba, kasancewar suka yi cikin labarin Izzar So, shin zuwa wanne lokaci ne za a fara soyayya a cikin Izzar So? Wannan ita tambaya ta mutaka daga nan Shawu, ƙaramar hukuma ta kai. Allah ne da su gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To, dalilin sa wannan fim ɗin Izzar So, ka san mu Hausawa muna da wani abu irin in aka ce kaza kaza ko kaza kaza. Yau in aka ce ana yayin shadda mai ruwa kaza, za ga kowa ya ɗauka yana sakawa.